Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau insha Allahu mun zo muku da bayani, wani sabon bayani akan yadda za ku kunna flashin wayar ku ta hanyar amfani da tafa hannunku ba tare da kun taɓa wayar ko kuma kun kunna flashin taku ba. Wato ta hanyar tafi da hannu, yin tafi, clap kenan. Ta hanyar yin tafi da hannu za ku kunna flashar wayar ku ba tare da kun yi amfani da makunnarta ba ko kuma wani abu. Saboda haka yanzu za a fara. Kada ku manta, ga waɗanda suke sabon zuwa, muna buƙatar da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kamar yadda na faɗa muku, za ku iya yin flashing, ok, za ku iya kunna flash na wayar ku. Wannan hasken kenan na wayar ku, irin haske na haka kenan wanda ake kunna shi kamar haka. Ga nan kun ga haske ya kawo irin wannan hasken, kun gan shi wannan hasken. To za ku iya kunna shi ta hanyar tafi da hannunku ba tare da kun yi amfani da hannunku kun je kun kunna ba. Kawai za ku tafa hannunku ne sai flashar ta kunnu, kamar yadda za mu yi bayani. Da farko za ku je Google Play Store ne ku ɗauko application mai suna Flash on Clap. Gashi na application kuna ganin sa, wannan shine Flash on Clap. Gashi nan kuna ganin sa, Flash on Clap. Za ku je Google Play Store ne ku ɗauko shi, ko kuma ku duba description na wannan bidiyo namu akwai shi, za mu ajiye shi, sai ku yi download ɗinsa. Bayan kun yi download ɗinsa, to sai ku buɗe shi. Yanzu an buɗe shi kamar haka kenan. Yanzu nan gashi ne cikin application. Idan kun saurara ku ji sun yi tafi, flash ta kunnu. To kamar haka application ɗin yake. To idan ya buɗe, zai buɗe muku cikin shafinsa kamar haka. Sai ku duba yadda aka yi na farkon nan, gashi nan Flash on Clap. Sai mu shige shi kenan. Gashi nan mun shige shi kamar haka. Da zarar kun shige shi, yanzu abin da ku yi, sai ku taɓa wannan wurin kawai. Da zarar kun taɓa, kun ga abin da ya rubuta. Gashi nan kuna gani ya rubuta "Click to disable flash", wato ya kunni kenan. Ga nan idan kun lura ya kunnu. Idan kuma kamar haka kun kashe shi haka, a kashe yake dama, kun tarar shi a kashen kenan. Amma idan kuka yi hakan kun kunna shi, to sai mu haka, sai mu kunna shi. Bayan mun kunna shi, sai mu fito daga cikin application ta hanyar danna minimizing kamar haka. To yanzu sai mu gwada yanda abin yake. Za mu yi tafi ne. Da zarar mun yi tafi, to za ku ga hasken flash tamu ya kawo. Saboda haka yanzu bari mu gwada. Da haka yanzu nan ga nan za mu gwada. Bari ku ga idan mun tafa hannunmu, za ku ga flash wayar ta kawo kenan. Bari ku ga idan muka tafa hannunmu, kun ga wayar ta kawo kenan. Yanzu da haka idan muka tafa, za ku ga ta ɗauke. Kun ga kenan wayar ta ɗauke, saboda tafin ban yi shi da ƙarfi ba ne shi ya sa ba ta yi ba. Amma kuna gani idan na yi da ƙarfi, kun ga ta kawo. Idan muka tafa ma da ƙarfi, to za ku ga ta ɗauke. Kun ga ta ɗauke kenan. Kun ga ta kawo. Saboda haka wannan shine yadda za ku kunna flashar wayar ku ta hanyar tafa hannunku ba tare da kun yi amfani da wannan hannunku kun je kun kunna ta ba. Kawai za ku yi amfani da tafa hannun naku ne sai flashar taku ta kunnu. Kun ga ta ɗauke. Da zarar mun yi haka, to ta ɗauke. Da zarar mun yi haka, to za ta kawo. Saboda haka wannan shine yadda ake kunna flashar waya ta hanyar amfani da saboda haka shine yadda ake kunna flashar waya ta hanyar amfani da tafi ba tare da kun yi amfani da wannan ba, da kun je kun kunna flashar ba. Da zarar kun tafa, to za ku ga ta tafu. Da zarar kun tafa, za ku ga ta kunnu. Da zarar kuma kun tafa, za ku ga ta kashu. Saboda haka wannan shine yadda ake kunna flasha ta hanyar amfani da clap, tafi kenan. Saboda haka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Domin yanzu idan za ku kashe kuma, za ku shiga cikin application ɗin ne, sai ku yi disable na haka. Bayan kun yi, za ku ga flash ta kuma ta ɗauke ko da ba ku tafa ba. To yanzu kuma ba in kun tafa ma ba ta yi ba. Amma idan kuka shiga cikinsa kuka yi haka kuka kunna shi, to da zarar kun yi tafi, za ku ga wayar taku ta kunnu. Saboda haka wannan shine darasin namu na yau akan yadda ake kunna flasha ta hanyar tafi da hannu ba tare da an yi amfani da hannu an je an kunna flashar ba. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci. Mun gode da kallon bidiyon mu da kuka yi. Kada ku manta ku yi liking, kuma idan ba ku gane nan ba, za ku iya mana comment.